Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 14 cikin watan 9, shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin abincin yini da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabi da aka bamu a yau ita ce dokar Asabarci. Kan jawabinmu ita ce dokar Asabarci, inda aka bamu karatu kuma yana daga Farawa Sura 2 aya 1 zuwa 3. Farawa Sura 2 daga aya 1 zuwa 3. Da haka aka gama yin sama da duniya da rundunansu. A kwana na bakwai Allah ya gama aikinsa wanda ya yi, ya kuwa huta a kan kwana na bakwai daga dukan aikinsa da ya yi. Domin haka Allah ya sa wa kwana na bakwai albarka, ya tsarkake shi, don a cikinsa Allah ya huta daga dukan aiki da ya yi na halitta. Bari Ubangiji Allah shi albarkaci karatunsa, amin. Nasi kuma yana daga Fitowa Sura 20 aya 8. Fitowa Sura 20 aya 8, nasi na nan kamar haka: Tuna da ranar Asabar, a kiyaye ta da tsarki. A tuna da ranar Asabar, a kiyaye ta da tsarki. Fitowa Sura 20 aya 8, a tuna da ranar Asabar a kuma kiyaye ta da tsarki. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Bari kuma mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a wannan rana. Kada mu manta, kawai jawabinmu ta ce dokar Asabarci, dokar Asabarci. Kaunataccen Ubangiji, doka na Asabarci ba wai moriya ne ita da kanta ba, a'a, amma hanya ce na morar moriya. Wane hanya? Wato hanya ce na morar hutawa. Hanya ce na morar hutawa. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna cewa hutu albarka ce ta ruhaniya. Hutu ko hutawa albarka ce ta ruhaniya wanda Ubangiji Allah ya ba wa halittarsa, musamman kuma ga ɗan Adam. Kai, ko da ma ga ƙasa da muke zama a kanta ne, Ubangiji ya ba ta ranar hutu, balle mutum. Domin za mu ga wannan a cikin littafin Firistoci Sura 25 aya 2, a aya 4 ne ya kamata. Littafin Firistoci Sura 25 aya 4, za mu ga cewa Ubangiji Allah ya ba da umarni cewa idan aka yi noma, akwai lokacin da shekara na bakwai ta gabato, to ba za a yi noma a cikin shekarar nan ba, za a bar gona hakan nan. Ko da itatuwan inabi ne ake da su na 'ya'yan inabi, ba za a taɓa su ba, za a bari domin su samu hutu. Kaunataccen Ubangiji, wannan bai dakata a nan ba. Idan muka duba inda muka yi karatu a Farawa Sura 2 aya 2, Farawa Sura 2 aya 2, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya ce, a rana ta bakwai Ubangiji ya gama duk ayyuka wanda yake yi. Hakan nan kuma ya huta a rana ta bakwai daga duk ayyuka wanda ya yi na halitta. Kaunataccen Ubangiji, hutawa ba wai doka ne kawai Allah ya bayar ba, a'a, ba doka ne kawai ba. I, doka ce, amma bugu da ƙari a kan wannan dokan, wato Hanyar ruhaniya ne domin ta nuna ƙaunar Allah. Hanyar ruhaniya ne na nuna ƙaunar Allah. A cikin littafin Fitowa Sura 20 aya 8 zuwa 11, littafin Fitowa Sura 20 aya 8 zuwa 11, inda aka shimfiɗa dokoki 12. Littafi Mai Tsarki ya ce, a tuna fa da ranar Asabarci domin a tsarkake ta. Kwana 6 za a yi aiki, wato duk aikin da ya cancanta a yi, amma a kwana ta bakwai, wanda ita ce ranar Asabarci na Ubangiji Allahnmu, to a tabbatar cewa babu aikin da za a yi a wannan rana, ko ga kaunacecce, ko ga 'ya'yan kaunacecce, ko ga bayin kaunacecce, ko ga dabbobin kaunacecce, kai ko da baƙi ne ake da su, a tabbatar cewa ba su yi aiki ba. Gama a cikin kwana 6 Ubangiji Allah ya halicci sama da ƙasa, ya halicci tekuna da duk mallakarsu. Hakan nan kuma ya huta a rana ta bakwai. Don haka shi Ubangiji Allah sai ya albarkaci wannan rana ta bakwai, wato ranar Asabarci, haka kuma ya tsarkake ta. Kaunataccen Ubangiji, akwai wayansu da suke 'ya'yan Allah ne wanda ba su a moriyar wannan doka na Asabarci. Menene ya kawo ga wannan? Domin burinsu ta riga ta mamaye musu hankali, wato domin neman cikan buri, ababen da suka ƙudura domin su cika burinsu yana janye musu hankali. Kaunataccen Ubangiji, ba laifi ba ne a samu buri, ba laifi ba ne a shimfiɗa shiri da ake so a yi domin a ga cewa an mori buri. Ba kuma laifi ba ne idan mutumin yana, wato kaunatacce, akan zauna a yi tunanin gaba, a yi shiri domin gaba. Ina so in yi aure, ina so in yi gini, ina so in yi makaranta, a shirya a yi duk abin da za a yi domin a more su. Wannan ba laifi ba ne. Idan muka duba Karin Magana Sura 29, 28 aya 19. Karin Magana Sura 29 aya 18, bari zan dubi wannan da kyau. Za mu ga cewa Ubangiji Allah ya yi magana akan moriyar aiki. Ya ce duk wanda manomi ne wanda yake aiki sosai, za a ga cewa an samu wadataccen abinci. Amma wanda ya zama mai kishi ko kuma mai kiwiya ko kuma mai zaman banza, wanda ya zama mai kiwiya ko mai zaman banza, aka ce za a ga cewa irin wannan an talauce. Kaunataccen Ubangiji, dole mu mai da hankali, kada mu zama masu karya doka. Mu tuna cewa dokokin da Ubangiji Allah ya ba mu nan ba wai domin kansa ba, amma idan muka duba da kyau, domin moriyar rayuwarmu ce. Wane irin dokoki? A'a, kada a ci duk wani abin da akwai jini a ciki. Za a ga jinin nan ɗaukan cuta baya masa wuya. A'a, kada a ci kitse, sai an gasa naman haɗaya kafin abin da ya rage firistoci su ci idan man kitsen ya ƙone da sauransu. Duk domin kiyaye mu ne Ubangiji yake ba da irin waɗannan dokoki. Wannan na Asabarci da muke magana, domin me Allah yake so kada a yi aiki a rana ta bakwai? Ai domin mu ne, domin mu samu hutawa. Kaunataccen Ubangiji, a ga cewa an samu zarafi na hutu, musamman a lokacin da an ga ana bukatan hutawa, a tabbatar an samu lokacin hutu. Wannan yakan kasance musamman da mu da muke 'yan bakin fata ko kuma 'yan Afirka. Bature za mu ga cewa yana ɗan keɓe kuɗi domin akwai lokacin hutu a shekara.
Haka za a je a mori wannan hutun. To, mu koyi wannan domin yana da mahimmanci, yana da amfani. Mutum da ya huta, idan aka dawo aiki za ka ga ana aiki cikin murna, cikin ƙwazo da sauransu, babu ɗaurin fuska. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin dalilai da ya sa Allah yana so mu yi biyayya ga Asibarci, za mu ga cewa Ubangiji Allah yana so mu keɓe lokaci domin mu mori ayyukan hannayenmu, wato abin da muka mallaka ta wurin aiki da muke yi a kullayomin, mu samu lokaci mu more su. Son Allah shine bari mutum ya mori ayyukan hannayensa. Sarki Suleimanu ya yi wata magana a cikin Mai Hadisi Sura 2 aya 24. Mai Hadisi Sura 2 aya 24, Sarki Suleimanu ya ce, babu abin da ya fi kyau ga ɗan Adam, wato kaunacece, fiye da a ci a kuma sha. Hakan nan kuma a mori duk wani nagarta da aka mora, da aka yi, aka samu ta wurin aiki. Hakan nan kuma ya ce, wannan shine Ubangiji ya gani, wannan shine Sarki Suleimani ya gani cewa Ubangiji Allah da hannayensa shi yake ba da irin wannan moriya. Kaunataccen Ubangiji, addu'ata a gare kaunacece ita ce, ba za a yi aikin banza ba, wato ba za a yi aiki wani ya mori gurbi na wannan, wato girbi na wannan aikin ba a cikin sunan Yesu, babu. Idan aka yi aiki, bari wanda ya yi aiki ya mori ladar aikinsa ko aikinta a cikin sunan Yesu Kiristi. Amma fa kaunacece, a tuna cewa wannan addu'a Allah yana tanka mata ne idan ya ga cewa muna da lokaci da muka keɓe, wato kwana guda cikin mako, domin mu huta mu kuma yi zumunta da Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafi, mu zamanto muna aiki cikin ƙwazo, amma kuma a samu lokaci domin hutawa. Musamman da yau Asibarcinmu ta zama ranar Lahadi ne, ya kamata mu keɓe wannan rana, mu mori zumunta da Ubangiji, mu kuma huta a wannan rana. Bari ainihin Asabar ta zama ranar wanki da guga da gyaran gashi da duk wani abin da za a yi. Amma ran Ladi daga safe har zuwa yamma ta zama keɓaɓɓiyar rana da Ubangiji ya keɓe domin mu huta da iyalinmu, mu yi zumunta tare da shi. Shi ya sa za mu ga cewa waɗansu ikkilisiyoyi bayan an yi sujada da safe, za a ga har yanzu da yamma akwai zumunta na gida. An yi wannan da gangan ne domin a ga cewa Ladi gabaki ɗayanta daga 6n safe har na yamma ya zama rana na moriyar Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, mu duba Ishaya Sura 58 daga 3 zuwa ƙarshe. Mu karanta Ishaya Sura 58 daga Sura 3 har ƙarshe. Za mu ga cewa idan muna bin Asibarcin Ubangiji muna kiyayewa, to akwai ababen da za mu mora. Kuma Ishaya Sura 58 ya ce mana wannan shine ainihin azumi. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin moran wannan cikin sunan Yesu, amin. Makaɗaicin aiki inda aka ja hankalinmu, an ce dole ne a zaɓi rana guda cikin mako domin hutawa daga duk wani aiki da ake yi, domin a mori ƙosan lafiya, haka kuma a gamshi Ubangiji. Inda aka mai da hankalinmu a zaɓi kwana guda cikin mako domin hutawa, hakan nan kuma za a mori ƙosar lafiya, kuma wannan zai gamshi Ubangijinmu. A inda aka ba da makaɗaicin aiki, mu karanta Romawa Sura 14 aya 4 zuwa 6. Romawa Sura 14, mu karanta daga aya 4 har zuwa 6, domin mu ga umarnin Ubangiji, ƙari da bayani akan hutawa. Kaunataccen Ubangiji, inda aka maida hankalinmu domin karatun bishara a shekara, karatun bishara a shekara, za mu karanta Luka 15 da kuma Luka 16. Luka Sura 15 da kuma Luka Sura 16. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.
This is my song, this is my story. One thing, one thing I know, one thing I know. My God, my tomorrow, my tomorrow. My life don't cry. Yeah. I found my brothers,